Yanzu fa akwai wanda yana jiran wai sai America ta fito ta yi announcement, ta yi shela akan cewa Pi Network, ma'ana Pi Coin, nata ne tukunna wai zai fara. Sannan haka zalika akwai waɗanda suna nan suna jiran wai China sai ta fito ta yi announcement akan cewa Wisdom nata ne tukunna zai fara. Sannan kuma a nan ɓangaren waɗansu suna nan suna jiran cewa wai sai Persian Gulf, watan ƙasashen Larabawa, sun fito sun ce wannan mining ɗin na Sidra Bank, ko in ce Sidra Coin, nasu ne wai tukunna zai fara. Idan kada an ce Persian Gulf, ana nufin ƙasashen Larabawa, misali Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Kuwait da dai sauransu. So Sidra Bank daga can ya fito, nasu ne. Kun ga an raba. Bangaren America da Europe ga nasu nan, Pi Network. Bangaren kuma China da Asia gaba ɗaya su kuma ga nasu nan, Wisdom. Sannan ƙasashen Larabawa su kuma ga nasu nan. Idan zaka tafi zaka tafi Saudi Arabia, zaka je aikin umara ko haji, zaka iya biyan da Sidra. Idan zaka je Dubai siyan kaya, ko zaka je Qatar, Kuwait siyan gwalagwalai da wani kayan waye da sauransu, zaka iya zuwa ka je ka biya da wannan coins din. Amma ka sani, daga ranar da aka ce an yi announcement, to ba za ka same shi ba. Yanzu ne ake raba dukiya, tattalin arzikin duniya ne. Yaƙin da ake, ana yaƙi ne akan tattalin arziki, ana yaƙi akan cewa tattalin arziki ake faɗa akan shi. Bari in baka misali, lokacin da aka yi zo aka yi mining ɗin Bitcoin, ma'ana BTC, a wancan lokacin mining ɗin shi aka yi kyauta, aka raba mutane. A ranar sai ka samu guda 50, guda 100. Yanzu nawa ake saida shi? A wancan lokacin wa'inda suka yi mining daban, wa'inda suka zo suka dinga siya a hannun mutane, kamar yadda ake siyan Sidra da Pi a hannun mutane yanzu ake siya, ake bin burutun, domin yanzu ba mai farashi ba. So yanzu da kake da dama, a wancan lokacin BTC nawa ake siya? ₦50, ₦100, ₦2,000, 3,000, haka ake siyan BTC. Amma yanzu ka lissafa mu nawa ne kuɗin shi. Duk guda ɗaya yanzu yana kan dala 80,000 da wani abu, dala 80,000 da wani abu, sai da ya kai kusan dala 200,000, dala 200,000. Ka lissafa dala 200,000 a wata 4 da suka wuce baya, saboda wannan yaƙin da ake ne ya sa ma ya sauko. So saboda wannan yaƙin da ake sauko, a wancan lokacin sai ka lissafa dala 200,000 a kuɗin Najeriya naira nawa ne? Ana maganar naira miliyan 300 da wani abu ko miliyan 400 da wani abu. A lokacin dala tana nawa ne? Ko kuma kai ɗan Nijar, ko kai ɗan Ghana, ko ɗan Sudan, ko ɗan Chad, sai ka lissafa a kuɗinka dala 200,000 nawa zai baka? A bashi ma a kuɗin da yake yanzu, dala 80,000 da wani abu. So ka lissafa dala 80,000 da wani abu, kuɗin ƙasar ka nawa zai kama dala 80,000 da wani abu? A wancan lokacin ka ga wata gwamnati ta fito ta ce ma je ka sai BTC? Ka ga akwai wata gwamnati ko na Najeriya ko na America ko na wani ƙasa ta yi announcement cewa wannan BTC ɗin ni ma na siya, kai ma je ka siya? Ba wanda ya fito ya gaya ma haka. Amma a yanzu ka je ka duba, zaka ga Germany ta ce tana da BTC guda kaza. Haka zaka ga America ta yi announce, ta ce tana da guda kaza. China ta ce tana da guda kaza. Nigeria ta ce tana da. Gwamnati, ba wai mutanen gari, a'a, gwamnati da kanta take cewa tana da BTC kaza. Yanzu yaƙin da ake yi kenan. Kuma shi wannan abin BTC da kake ganin shi, BTC lokacin da aka yi shi babu KYC. KYC, know your customer. In zaka sai abu, in san ka, kai ma ka san waye ne. To babu abin da ake KYC, know your customer, wanda zaka je zaka yi mana magana akan cewa in zaka yi mining ka mallaki ID card ɗinka, watan international passport ko kuma national ID card ko kuma katin zaɓe. Ya kasance cewa in ka je za a tabbatar da kai waye, za a ce ka sa ID card ɗinka da komai da sunanka da shekarunka. Ko da wani abu ka aikata, za a iya gano ka. Yanzu shi BTC ana siyayyan abubuwan laifi da shi, musamman ana siyan kayan ƙwaya, kayan yaƙi, a biya da BTC da Bitcoin ba tare da ka san da ba na san ka za mu siyayya. Ka turo min da kayayyaki na, in tura ma da BTC, shikenan an wuce gumba wanda. Amma kuɗin takarda a banki da banki sai an san waye kai. So yanzu kuma an kai matakin da mene, an ce a fito a yi keke da keke, keke da keke. Shi yasa kowane ƙasa ta fito da kuɗin ta yanzu, domin za a koma kan blockchain technology. Bankuna za su koma tsofaffin yayi a bayan shekara nawa. Duk muna faɗan wannan, mutane suna mana kallon mahaukata, ba mu san me muke ba. Har yanzu a mahaukata muke, har da wani an kai ni na an kai ni da wani, ban san iyaka ba, an kai ni da wani. So amma zaka tabbatar da cewa ba ni ne mai mara hankali ba, kai ne zaka zama mara hankali, domin ka biya wani ya ziga ka kai ruwanka, ba ruwan cizo, ba ruwana. Ni na fita haƙƙinka, na fito na gaya maka. A wancan lokacin da aka zo ana sai da BTC, shekara 15 da wani abu kenan ba, 2009 aka zo BTC kyauta ake raba shi wa duniya kyauta. Abin da aka ba da kyauta yanzu ya zama dala 80,000, a naira miliyan 100 da wani abu.
Kyauta. A lokacin muna can muna to go, muna nan muna BB chat, a lokacin muna neman su ko muna ganin mu wasu ne. To a daidai wannan lokacin kuma an zo ana raban tattalin, ana raban arziki na duniya gaba ɗaya, gashi nan su Pi, su waye, su Wisdom, su Sidra. A lokacin kai kuma kana nan ka mai da hankali akan mene? Ka mai da hankali akan a TikTok, kana nan kana ta tika rawa, kai ga kaɗan rawa, kana nan kana content, kana nan kana nuna tsaraicin mutane, har jira kake da an ce ga wata ta yi tsaraici ka zo kana bayani. So za ka yi babban da ka sani kuma ƴaƴanka za a wayi gari nan gaba ƴaƴanka su ma mugun rashin mutunci. Saboda mene? Za su ga cewa a lokacin da aka raba wannan abin kyauta kana nan da waya a nan ka, za su ganka a TikTok kana rawa, su ce, "Me yasa baka yi mining din wannan abin ba?" So kaka kuskura, babban gangancin da za ka yi baka mallaki wannan abubuwan. Duk wani coin da za ga na kawo mana ce ka zo kai. So akwai wanda za ga gwamnatoci ne suke da shi, akwai wanda kamfanoni ne, akwai wanda mutane ne. Ka dai ƙoƙari ka mallaki wannan abubuwan, wa'annan kwasa-kwasan. A ƙarshe ina maku tallan me yake da suna Berry Chat Network. Shi kuma daga South Korea yake. Ka je ka bincika duk abin da na kawo ma, ka tabbatar da ka yi bincike kafin ka fara. So ga Berry Chat Network, ka tabbatar da ka kalla, zan sa maka yadda ake ana buɗe shi. Sannan wanda ya san cewa kuma yayi mene, yayi mining na me yake da suna na Interlink. So Interlink sun sa kyautar dala 50,000 za su raba mutane da sauran kyaututtuka da kuma za a kai mutane America. So idan kana bukata shi ma, ka tabbatar da ka ɗauki invitation code ka je ka sa. Za ga akwai wani abu da layi layi da yake wucewa a sama. So ka je ka sa wannan abun. A ƙarshen bidiyon ina ga zan ƙoƙari in sa, sai ka kalla, sai ka je kai. Kun gane? So wannan abin da zan gaya muku kenan. Allah Subhanahu Wataala ya ba mu sa'a. Muddin ka san kana raye a duniya, to ka tabbatar da kana da wa'annan kwasa-kwasa, domin ana raban arziki, ana sake raban tattalin arziki na duniya gaba ɗaya, kai kuma baka je ka shiga ba, ka zauna kana nan kana yawo. So ka yi share din bidiyon nan domin wani ya gani shi ma ya amfana. Muddin ka san cewa kana raye, ka je ka buɗe a me yake da suna, ka je ka buɗe Berry Chat Network, ka mallaki Pi Network, ka mallaki Sidra, ka mallaki abubuwa da daga na kawo na ba kuɗi za ka sa ba, kyauta ne, ba ka buƙatar ka sa kuɗi. Idan ka kuskura wani kawo mana bai ce ka sa kuɗi, ka sa kuɗi, kana ruwa tsalle tsallen. Kai sharing, ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, ka ga yadda zaka je ka buɗe wannan. Idan kana so ka buɗe Sidra, na yi bayanai, bidiyo suna nan da yawa. So amma ka kalla, ka je ka buɗe Berry, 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 ka yi ƙoƙari ka buɗe Berry da Interlink. Maza maza ka je ka buɗe Interlink saboda kai ma ka samu wannan kyautar da za a raba. Jama'a, sai an jima. A yi share din bidiyon nan, ka kalli bidiyon nan, ka ga yadda ake.
Zaka shine
Farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka yi download din wannan application din mai suna Interlink. Bayan ka yi download din shi, zai tambaye ka cewa sign in ko kuma sign up, sai ka ce yes, sign up. Kun ga wadannan ne za ba? So bayan ka yi sign up, so zai nuna maka page na gaba akan cewa ka sa kai creating ID number. Wannan ID number da ya aka ce ka sa. Yawa, za ka creating number guda takwas zuwa tara ake so ka sa. In ka ga ya nuna ma ja a ƙasa, ma'ana wani ya riga ya yi amfani da wannan number, sai ka canja wani number. Yawa, idan ka sa a haka za ka ga lamba da za ta yi, domin mutane da yawa sun bude. So bayan ka sa lamba da yayi, zai nuna maka continue a ƙasa, sai ka danna continue. Bayan ka danna continue a ƙasa, so me za ka yi na gaba? Kana danna continue ɗin nan, so zai nuna maka cewa ka yi creating another six number, ka sa, ma'ana ka ƙara sa wasu lambobi guda shida, ma'ana passcode. To sai ka sa lambobi guda shida. Bayan ka sa lambobi guda shida, za a ce ka ƙara maimaita wannan lambar da ka sa, ka repeating abin da ka sa iri ɗaya, sai ka ƙara maimaita abin lambar nan da ka sa guda shidan nan. Kana sawa zai nuna maka cewa continue, sai ka danna continue. Kana danna continue, zai nuna maka cewa sign up, kai sign in da email ɗinka, sai ka danna wajen Gmail, sai ga email ɗinka, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, zai ce maka, zai nuna maka cewa "I have got it", sai ka ce yes, sai ka danna okay. So kana yin wannan ka gama. Sai wajen mining nan, wajen nan ne wajen mining kamar da ke gani. Bayan ka danna mining, sai inda zaka je ka yi verify ɗin fuskar ka, ma'ana shine KYC, a tabbatar da wannan shine account ɗinka, account ɗinka ne, ta nan da zaka ba za su bari wani ya shiga ya satan ma kuɗi ba. Sai ka zo ka sa fuskar ka a wajen. Bayan ka sa fuskar ka a cikin haske, kana yin wannan ka gama. Sai kuma most important abu guda biyu da za su yi wanda za su baka guda 1,000 kyauta. Ka ɗauki invitation code ɗina, wannan invitation code ɗin, sai ka taɓa wajen can sama, wajen kan mutum ɗin nan. Kana taɓa wajen kan mutum ɗin nan, zai ga a ƙasa ya rubuta maka cewa referral, sai ka taɓa wajen referral. Kana taɓawa, to a nan wajen, kaga nan wajen, sai nan wajen zaka zo ka sa invitation code, wannan lambobin. Kana sawa sai ka danna submit a gefe, gashi nan zaka gani, sai ka danna submit. Kana danna submit, shikenan, wannan ka gama da shi. Za su baka guda 1,000 take yanke. In ka duba za ka kana da guda 1,010 kenan. So kuma ana yin mining duk bayan awa 3, duk bayan awa 3 zaka ringa danna mining. Ka tabbatar da kai wannan abin. Sai abu na ƙarshe da zaka yi is very important, wanda suke bada shi ma 20%.
A farko ka shiga cikin account ɗinka. Kun gani screen wannan na farko, wannan hoton na farko. Idan ka shiga cikin account ɗinka na Interlink, wannan abin da suke wuwucewa na saman account ɗinka, so ka jira, za ga wannan hoton ya zo wucewa, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, so a hoto na biyu zai nuna maka sign in, sai ka danna sign in.
Kana yin sign in, zai ƙara cewa sign in, ka ƙara cewa sign in, zai ƙara cewa sign in, ka ƙara cewa sign in. So daga nan wadan, so na uku kuma ka duba, so ka ja kasan, ka ja saman waya, ka dinga ja, ka ja, daga, ka daga sama, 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 ka daga sama. So idan ka je can daidai nan wadan, kun gani, daidai nan wadan, kun gani, so zaka ɗauki invitation code ga nawa, zaka yi amfani da nawa, ka sa shi a wajen. In ka sa shi a wajen, sai ka danna mene? Sai ka danna submit. Shikenan, abin da zaka yi, ka gama, ka shiga cikin tsarin. Kai ma zaka iya ɗaukar naka invitation code ɗin, ka je ka tura wa wanda ka san cewa yana Interlink, ka ce gashi na, shi ma ya je ya sa. Abin da zaka kenan, ba kuɗi zaka sa ba. Kawai ne ɗauka an ce za a raba kuɗi sai an bada kuɗi. A'a, ba irin wancan abin da ake cutar mutane bane ba. A'a, ko sisi ba za ka sa ba.
Ga kuma yadda zaka buɗe Berry Chat Network. Mu je zuwa, Allah ya ba mu sa'a.
Da farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan kamar yadda ganshi a rubuce a cikin Play Store.
An ka rubuta, zai fito. Idan ya fito, ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, ka yi install din shi, so zai nuna maka cewa wani rubutu rubuce rubuce a ƙasa, an sa okay, ko ka danna okay nan. In ka danna okay, so zai ƙara nuna maka cewa allow, sai ka ce yes, allow. Zai ƙara nuna maka allow, sai ka ƙara danna allow. Ka gane? So daga wannan zai nuna maka Google, sai ce ka zaɓi email din da kake so kamar da kuke gani, sai ka danna continue, sai ka zaɓi email din da zaka amfani da shi, sai ka danna. Bayan ka danna, zai ce ka rubuta sunan da kake so ka yi amfani da shi, sunan da zaka kira shi. So sunan ka zaka sa asali, sunan da ke cikin ID card ɗinka, saboda akwai KYC a tabbatar da kai mutum ne. Ba wanda ya sai shiga akan ɗinka ya samu sata mara kuɗi. Dole sai ka sa, saboda kai ma ka zo cewa dole zuwa nan sunan naka, in ba wannan sunan ba za ka shiga kuɗin ka ba. So sunan ka da ke cikin ID card, da shi zaka yi amfani. So zaka rubuta sunan ka. Bayan ka sa sunan ka, za su ce kuma ka sa user ID. User ID ma'ana sunan banza, nickname. Kamar ni a misali, sunan Haruna, amma ina amfani da Chizo 12 a Berry kenan. So sai ka sa kai mana in sunan ka Musa ne, zaka iya sa Takonaje 1 ko Takonaje 7. Idan sunan ki Rabi ne, to kin ga zaki iya rubuta nickname ɗinki, shine zai kasance ila Rabaitu 2 ko Rabaitu 3 ko Rabaitu 5. A misali nake baku, nickname kenan, suna da number. In ka sa ga to wani ya riga ka sa wannan sunan. Kun gane? So wannan kenan.
Nan wannan kuma za a tambaye ka waye gayyace ka, sai ka sa sunana Chizo 12 yadda ka ganshi a rubuce. In kuma ne gayyace ka, ka sa nashi.
So abu na gaba shine nan, ka wannan abin na sama kai ka danna all agree, sai ka zo ƙasa ga na ƙarshe, sai ka danna agree. So bayan ka danna agree, shikenan. So daga nan kuma ka gama, ka gane? Sai mining. Nan wadan mining ne. In ga dan yatsa na nuna, ka danna mining. Wannan box din guda uku nan, ka daddana su, za su dan sa mata talla, sai ka dan kalli talla. Ka gane? Yanzu wannan mai account din ga balance din shi na guda 61, 61.2. So nan za ka dan ganin balance ɗinka. Kun gane? So kowa ya ƙoƙari ka dage. Ba ka buƙata ka sa ko sisi. Ba sai kin je kin sai da kayan ɗakin ki ba. Ba sai ka je ka sai da filin ka ko gonar ka ko motar ka ba. A'a. Kyauta ne. Tara, in kin tara, to zan na maki da zaki cire dalaki, dalaki kuma ki canza ta dawo zuwa naira. Buƙata ka sa kuɗi. Ba ki buƙata ki sai da kayan ɗakin ki ko gadon ki ko wani kujera. A'a, kyauta ne, kyauta ne.